على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 26 ga wata na bakwai na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 6 ga wata na biyu miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. A satin da ya gabata mun kai ƙarshen babul amri bi ada'il amana. Yanzu nan za mu shiga babu taharimi zulmi wal amri bi raddil mazalimi, babi na 26, haka ne? To, hadisin da mun ka kwana a kai, wanda zan shi ne na ƙarshen babin da ya gabata, mai bayani akan lisayen kuɗi. Kusan mun ce ta kore sharshi, ko ba haka ba? To, alhamdulillah, daga cikin ‘yan uwa sun ƙara muna haske, kuma daga cikinku ne, daga cikinku ne wani ya zo ya ba da lokaci ne ya yi lisahi. To, yanda mun ka karanta shi, an ce muku yanda larabcin shi haka za mu karanta shi. To, ɓangaren lisahin kuma saɓanin yanda mun ka bayyana. Kun ga daga cikin lisahin da mun kai, dukkanin alf ba shi ne dubu ba, su muke ce ma dubu ko? Yan ce mi'atu alf, dubu nawa? 100,000 ko? To su gare su jika 100 ne. Yan ce alfu alf, dubu so dubu, ko ba haka ba? Dubu so dubu, mu yanzu in ka ce kalisa dubu so dubu, jika biyar biyar misali har so dubu, kuɗi na masu yawa. Amma su gare su alfu alf miliyan guda ne, miliyan guda ne. Yalla mun fahimta. To mu komo duka inda kuɗi ɗin ga suke. Yanzu da ya ce ana biyan baban shi alfai alf wa mi'atai alf, kaga dubu so 2,000 da jika da abin nan da 100,000. To abin da lisa ya ba su nan shine miliyan 2 da jika 200. Mun fahimta? Miliyan 2 da jika 200 su ne alfai alf, dubu so dubu har so biyu da 200,000. Abinda suke nuhi miliyan 2 da 200, kamar ka ce miliyan 2 da jika 200 namu. Nan da yace gonarsu babansu ya saye ta bi 170,000, ko ba haka ba? Abinda yake nuhi 170,000, kamar ka ce jika 170 ne, kamar ka ce jika 170. To ɗan shi da ya tashi sai sheta, fa ba a Abdullahi bi alf alf wa sitta mi'ati alfin, ko ba haka ba? Ya sayar da gonar Bi alf alf wa sitta mi'ati alf, dubu so dubu da kuma 600,000. Dukkanin abin da zai baka miliyan 1 ne da 600. Mun fahimta? Miliyan 1 da 600. Abdullahi ɗan Ja'far yana biye a Zubairu bin Awwam, an ce 400,000, 400,000, 400,000, ko ba haka ba? To 400,000 nan kamar ka ɗauka jika 400, jika 400. Har wannan gonar da an ka raba ta, an ka karkasa ta wajen kaso 16, kullu sahamin mi'ati alfin, dukkanin kaso guda 100,000, ko ba haka ba? To 100,000 nan kamar ka ce jika 100 namu ne. Az-Zubair bin Awwam, Az-Zubair, Munzur bin Zubair da ya sayi ɓangare guda, kaso daga cikin rabe-raben da an kai, ya saye shi bi mi'ati alfin, 100,000. To shi ma jika 100 ake ne, kamar ka ce jika 100 ne. Kenan duk kaso guda daga cikin abin nan kasassan da an kai, jika 100 100, kamar ka siffanta shi da jika 100 100. Shi yasa Mu'awiya shi ko sai ya sayi kaso ɗaya da rabi, kaso ɗaya da rabi, ya ce qad akhadtuhu bi 50 wa mi'ati alfin, 150,000, ma'ana kamar ka ce jika 150. Kenan in mun fahimci karatunmu, duk dubu mu yanda muke ɗauka shi ba hakan na bace lisahin. Dubu sai mu ɗauke shi kamar jika 100, ya bin nan jika 5 ko? To su kamar ka ce jika, abin nan jika guda ne kawai. Kenan an ce mi'atu alfin, kaga 100,000, dubu mu gare mu jika 5, 100,000, kenan jika biyar biyar har jika 100. To su gare su kamar ka ce jika 100 ne, kamar ka ce jika jika ne har 100. Da an ka ce yana da mace huɗu, kullu imra'atin fa asaba kullu imra'atin alfu alf wa mi'ata alf, kowace mace daga cikin ta samu alf alf. Ya ce alf alf, kaga dubu so dubu. To dubu so dubun nan miliyan 1 ne. Wa mi'ata alf, da kuma 200, kamar ka ce da jika 200 kawai. An ka ce fa jami'u malihi, dukiyarsa gaba ɗaya, 50,000 alf, 50,000, ma'ana dubu, abin nan dubu so dubu har so 50, kamar ka ce miliyan 50 ne. Yalla mun fahimta, kamar ka ce miliyan 50. Sai an ka ce wa mi'ati alfi, da kuma 200,000, kamar ka ce da jika 200. Yalla yanzu mun gano karatun ko? Kenan cikin karatun da mun kai, kamar in mun dibi hadisin yanda mun ka fassara shi, 100,000 ko dubu so dubu har so biyu ko har so 50, kamar yadda ya bayani nan. Duka dai yanda larabci yake haka ne, amma sai dai su kuɗin ƙasa saɓanin larabcin. Sai ka siffanta kama irin abin ga kuɗin Najeriya da Nijar, ana ma ka zanga 5,000, sai ka kame kai, 5,000, ƙarshen ta ko bai wuce 500 namu. Yalla mafahimta. Ko a ce ma abin ga 20,000, sai ka ɗauka dubayen ga abu da yawa. Sai an mali tsaye da kuɗin mu sai ga ashe. Mun fahimta ko? Kenan mun fahimci gyaran da an samu ko cikin karatunmu na da ya gabata. Mun ɗauki dubu kan jika 5, ashe dubu kan jika ne kawai za ka fassara shi. Eh, ɗan uwa wanda ya tunatar da mu, Allah saka ma da alkhairi. Kana nan amma ban sai an haɗu sunanka ba. Ko a haɗi? To gashi nan Abdullahi, mushi Abdullahi gashi nan. Allah saka mai da alkhairi. Dama na ce ku tai kuwa bahasi a gani. To kaga sai ya hana mu ido ne kwana. Eh. Eh.
Eh, ka gani. Kuma amma jika ce. Eh, kaga da rubutunta saɓanin kuɗin ƙasa. To Allah ya sa mu gane. To kenan sai mu tashi harkon babu yau. Babu taharimi zulmi wal amri bi raddil mazalimi. Wannan babu yana mana umarni, yana karantar da mu taharimu zulmi, haramcin zalunci. Zalunci haramun ne. Wal amri, da yin umarni, bi raddil mazalimi, da yin umarni na a mayar da zalunci. Idan kai zalunci sai a yi ma umarni zalunci na kamar da shi, kamar yadda shi zuwa ga ma'abuta haƙi. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa wa maliz zalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Azzalimai, Allah ya ce ba su da min hamimin, wani masoyi, kama a ce qaribun mushaffaqa, mai tausaya musu, masoyi mai tausaya musu. Kaga larabcin Qur'ani, wani wuri hamimun ruwan zahi, ko ba haka ba? Wani wuri hamimun aboki, masoyi mai tausaya maka. Allah ya ce azzalumai ba su da wani masoyi mai tausaya musu, wala shafi'in, ko wani mai ceto wanda yuta'u, za a yi mai da'a a bashi cetonsu, ba su da shi. Wa qala Allah ta'ala, haro Allah madauki ya ce wa ma lizalimin min nasir, azzalumai ba su da mataimaka. Dukkanin azzalumai ba su da mataimaka gaban Allah. Mala ya ce wa amma al-ahadith, amma ɓangaren hadisai, faminha, daga cikin hadisan, hadisu Abi Zarri, akwai hadisi na Abi Zarri al-mutaqaddimu, mala ya ce wanda ya gabata, fi akhir babil mujahada, a cikin ƙarshen babi na mujahada. In kun ɗauki babul mujahada wanda mun kai baya, to hadisi na ƙarshe, mala ya ce shi ma yana cikin wannan babi, dai yana karantar da cewa zalunci haramun ne, kuma a mayar da zalunci. Hadisi na kudusi, inna Allah, annabi ya ce, in Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi faja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. To kamar shine hadisin da yake ni. Mali ya ce an Jabir, daga Jabir radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce ittaqu zulma, annabi ya ce ku kiyayi zalunci, ku kiyayi yin zalunci, fa inna zulma, saboda shi zalunci dukkanin mai yi ne ya jiya. Annabi ya ce shi zalunci zulumatun yawmal qiyama, zai kasance dufai ini na alqiyama, duhu bayan duhu, duhu bayan duhu. Kun ga dai ko duhun duniya da Allah, idan mutum ya shiga duhu bai da fitila, ya zai karewa? Kuma hanyar da ya bi ga ramu, ga ƙayoyi, ga butalla, ga macizai, ga wani irin Allah gana, yana da natsuwar biyawa. Duhun duniya kenan. To balantana na lahira, balantana na alƙiyama. Duk mai aikata zalunci to alƙiyama zai kasance duffai gare shi. Allah ka kare mu. Annabi ya ce kuma wattaqu shuhha, ku kiyayi rewa, rewa musiba. Annabi ya ce ku kiyayi rewa, fa inna shuhha, saboda ita rewa, ahlaka man kana qablakum, ita ta halakar da na gabaninku. Da ashuha da albukhul, albukhul rewa, ashuha. To sun ga ce ashuha yahi albukhul hadari, saboda shi albukhul rewa ce ban ka hana, mun gane. To shi ku ashuha, bayan kai baka ba da naka ba kuma kana son ka ƙwace nau. Akwai bambanci ko? Shi albukhulu ban ka ce ba ka riƙe baka basuwa kam kam kam, ka zan kwankiro. To shi ku ashuha, Bayan baka ba mutum ba, baka ba ɗan uwanka ba, kuma nashi da agare kana so ka ƙwace shi. Kwaɗai kenan, mutuwar zuciya. To Annabi ya ce wannan kwaɗayi na dole abin wani sai ya zan naka, abin wani sai ya zan naku, shi ya halakar da na gabaninmu. Duk wanda yake da wannan ɗabi'a ya ji tsoron Allah, ya roƙi Allah shi raba shi da ita. In ka ga kai baka son ba da naka kuma kana kwaɗayin na mutane, to wannan musiba ce tana halakar da mutum. Wallahi musiba ce. To Annabi ya ce lalle wannan rewa ko wannan kwaɗayi shi ya halakar da na gabaninku. Hamalahum, wannan shi ya ɗauke su ala an safaku dima'ahum, har sun ta zubar da jini tsakaninsu. Kaga abu da ɗan uwanka son ka kai da ƙarhi da yaji ka kwacike shi, ƙarshen ta ma haka kai ka kashe shi. Kuma haka ne, da inda ka kana kuɗin abin wani, to ba abin da kake so sai ka ma kashe shi, ka ƙwace shi. Allah ka kare mu. Annabi ya ce wastahallu maharimahum, har sun ka halitta abin da an ka haramta musu, abin da yake haramun gare su sun ka halitta shi. Da yadda kaga mutane da irin wannan ɗabi'a, to sai sun halitta abin da an ka haramta musu. Zubar da jini, zalunci, ƙeta, hasada, duk ba an haramta mutane ba, sai ga mutum ya mishi ta ɗabi'a yi. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Kaga sai da Annabi ya rantse, la tu'addunna al-huquqa, wallahi za ku mayar da haƙoƙi ila ahliha, zuwa ga masu su, yawmal qiyama, inna al-qiyama. Eh, wallahi sai kun mayar da haƙoƙi zuwa ga masu inna al-qiyama. Wasu ku doke shi ala tu'addunna al-huquqa, Allah zai mayar da haƙoƙi zuwa ga masu su ini na alƙiyama. Da kaƙi da kaso dole. Yalla mun fahimta. Da kaƙi da kasuwa, haƙƙin ɗan uwanka da kaƙi basuwa nan duniya, to sai an mayar da shi zuwa ga mai shi. Kaga za a mayar da haƙoƙi. Da tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Za a mayar da su. Duk yanda ka ga an ci amanan mutane nan, alƙiyama sai an mayar da wannan haƙoƙi. Annabi ya ce, hatta yuqadu, har ya kai inda za a yin hukunci, lishatil jalha'i, da akuyar da bata da ƙohoni, za a yi hukunci mina shati, daga akuya alƙarna'i mai ƙahoni. Mun fahimta? Lalle ko za a mayar da haƙoƙi. Akuya wadda bata da ƙahoni da akuya mai ƙahoni wadda ta tugune ta, sai an rama. To da Allah, iya zan hatta dabbobi sai a yi hukunci, war ta soke wadda ba ta da ƙahoni, ta soke ta, an ce sai an rama. To ina da wanda kake ganin bai da ƙarhi, bai da gata, ka ci amana shi. Ai ta akuyar ta soke yar wata dan ta gabata da abin suka ne ko kenan ta yi ƙarhinta. To yanda ta soke ta an karama, to haka ya kake gani da ɗan uwanka da ya ci amanarka, ko kai da ka ci amanar ɗan uwanka, ko da shugabannin suke babake ne da dukiyar talakawa, ya kake gani? Duk zalunci zalunci ne, amma da mutumin da ya zalunci mutum guda, da mutumin da ya zalunci abin al'umma, wani hadari. Yanzu dibo, ka zalunci ɗan uwanka jika 100, jika 100, da wanda an ka ba amanar dukiyar al'umma talakawa, matsayin shi na jagora, sai ya ha'ince su jika 20, wahi zama bala'i? Jika 20 kinga. Saboda shi mai jika 100 nan kana iya neman shahe maka. To ‘yan ƙasa mutum nawa ne?
La hawla wala quwwata. Shi yasa annabi ya ce kuna son muƙami, kuna son matsayi, amma zai kasance nadama ini na kiyama. Eh, Allah ka kare mu. To shine annabi ya ce za ku mayar da haƙoƙi zuwa ga ma'abuta haƙoƙi iri na alƙiyama, har ya kai inda ma za a yi hukunci da akuyar da bata da ƙahoni da zuwa ga akuyar da take da ƙahoni da ta tugune ta. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, ya ce kunna natahaddathu an hajjatil wada'i, ya ce mun kasance muna tattaunawa dangane da hajjin bankwana. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam baina azhurina, kuma yana tare da mu. Muna tattaunawa kan hajjin bankwana, annabi na tare da mu. Yace wa ma nadari ma hajjatul wada'i, ba mu san abin da ake nufi hajjatul wada'i ba, hatta hamidallaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har sai da annabi yayyabe Allah, wa athna alaihi, yayyabo ga Allah, kamar dai khutbatul haja. Summa zakara al-masih ad-dajjala, sai annabi ya ambata mana masih ad-dajjal. Fa aqnaba fi zikri, annabi ya zurfafa, shine fa aqnaba, annabi ya zurfafa dangane da ambatonsa, dangane da labarinsa, ya karantar da mu sharrin shi da matsayin shi da kaza da kaza nashi. Wa qala, annabi ya ce ma ba'atha Allahu min nabiyyin, Allah bai taba turowa wani manzo ba, illa anzarahu ummatahu, face manzon nan sai ya gyargyade al'umma shi dangane da masihid Dajjal. La hawla wala quwwata illa billah. Kowane annabi sai ya gyargyade al'umma ta dangane da masihid Dajjal. Annabi ya ce anzarahu Nuhu, anzarahu Nuhun, annabi Nuhu ya gyargyade al'umma ta dangane da masihid Dajjal. Wan nabiyuna min ba'dihi, haka ma annabawa da suke baya annabi Nuhu sun gyargyade al'umma sun gare masihar Dajjal, sun karantar da su sharri ne. Annabi ya ce, mala ya ce wa innahu in jabla da bas, wa innahu in yakhruj fikum. Abdullahi dan Umar ya ce annabi ya ce muna fa innahu, shi ad-dajjal, in yakhruj fikum, ha idan ya hito daga cikin ku, fama khafiya alaikum min sha'anihi, ba wani abu wanda zai buya gare ku na sha'anin shi. Falaysa yakhfa alaikum, bai kasance zai buya gare ku ba, saboda annabi ya musu bayanin shi, yalla mun fahimta, da inda zai hito, da kamannu ne, da siffofi ne, da adadin kwana nawa za shi duniya, da kuma inda zai zagaye duka duniya, da kuma yanda wani ini guda tamkar shekara, wani ini guda tamkar wata, wani ini guda tamkar sati, wani ini guda tamkar dai gahi nan, duka annabi ya bayyana musu. Da kuma irin yadda zai ƙwace shi Allah ne, shi sa an suna mai Dajjal, maƙaryaci, zai ce shi Allah ne, kuma duk abin da kuke so an iya yi muku, zai samu mabiya da yawa. Kwana 40 duka kewaye duniyan nan, amma ba irin kwanaki namu ba. Annabi ya karantar da sahabbai Makka da Madina da bai ya shiga, saboda mala'iku suna tsare da ita. To shine ya ce annabi ya zurfafa dangane da labarinsa, saboda annabi ya ce fa innahu in yakhruj minkum, ha idan ya fito daga cikin ku, fa ma khafiya alaikum min sha'anihi, ba zai buya gare ku ba dangane da sha'aninsa. Falaysa yakhfa alaikum, bai kasance zai buya gare ku ba. Inna rabbakum, to annabi zai karanta da su alama daga cikin alamominsa. Annabi ya ce inna rabbakum, lalle Allah Ubangijinku, laysa bi'awara, ba ijiya guda gare shi ba. A'awara mai ijiya guda, mai hasashen dibi haka. To Ubangijinku ba ijiya guda gare shi ba. Wa innahu, amma shi Dujjal, a'awaru, ijiya guda gare shi. Ainul yumna, ijiyar shi ta dama, ka anna ainahu, ka ce ijiya tai. Annabi ya ce ka anna ainahu, ka ce ijiya tai, inabatun, tamka anab ne. Mun san anab, dan anab guda, rezon. Annabi ya ce tamka anab ne wanda yake khafiya, wanda anka bulce anab. Yanzu ka ɗauko irin anab kenan, rezon kenan, ka samu babban shi ka ɗan bulce shi, Sha da kyawun kallo, ga ɗa ya hito kuma ga wani abu dabrawar kasan dai. To haka idanu ne suke, ijiya ta guda, ijiya guda ta gare shi. Annabi ce ne ka san ana ba an mace shi, ya ɗan ɗan ya hito ya yi bullu, to haka yake. Annabi ya ce, ala, ku saurara, inna Allaha harrama alaikum dima'akum. Ku sani, inna Allaha, lalle Allah, harrama alaikum, ya haramta gare ku, dima'akum, ma'ana ya haramta zubar da jini tsakaninku, wa amwalakum, Allah ya haramta cin dukiyar junanku, ma'ana ku ci dukiyoyi tsakaninku akan zalunci. Annabi ya ce, ka hurmati yawmikum hadha, kama alhurma wannan ini naku. Wani ini ne? Ini ranar sallah, ini ranar sallah. Wani wata ne ake sallah? Zalhijja, wata mai alhurma kuma ini mai alhurma. To yanda Allah haramta Makka da kuma inin sallah, haka Allah ya haramta cin dukiyoyi tsakaninku ta hanyar zalunci, haka ya haramta zubar da jini tsakaninku. Annabi ya ce, ka hurmata yawmikum hadha, kama alhurma wannan ini naku, fi baladikum hadha, a cikin wannan garin naku, fi shaharikum hadha, kuma cikin wannan wata naku. Annabi ya ce, ala, ku saurara, hal ballaghtu, shin na isan muku sako ko kaka? Wannan ini ne annabi ya kwashi kusan tsawon ini yana karantar da sahabbai, yana karantar da su. Annabi na tsaye yana musu huduba. Ai shine Irbad bin Sariya ya ce kamar mai wa'azin ban kwana, duk shine cikin su ne. Kusan komai annabi ya bayyana musu. To shine da ƙarshe annabi ya ce, hal ballaghtu, shin na isar ko kaka? Qalu, sahabbai sun ce, na'am, eh ya annabin Allah, ka isar. Qala, sai annabi ya ce, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Allah ka shaida na isar, Allah ka shaida na isar, Allah ka shaida na isar. Thalasan, so uku annabi yake faɗin haka. Annabi ya ce, wailakum, kai canku, wai hakum, juyayi, yana tausaya musu. Da wailakum da wai hakum, wailakum kamar ɓangaren tsawatarwa, wai hakum kamar ɓangaren tausayawa. Mun gane, kamar shi ce wailakum wai hakum, kai canku, ina tausaya muku. Annabi ya ce, wala tarji'u, ko unzuru, unzuru, ku yi dubi, ku yi dubi abin da ke karantar da ku. La tarji'u ba'di kuffaran, kar ku komo baya gare ni ku kahirce. Yadribu ba'dukum riqab ba'd, yazan sashen ku yana buga wayoyin sashe. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi ce kar ku yi haka. Ashe musulmi ya ɗauko makami ga musulmi nan uwansa, wannan kahirci ne, hatsari ne. Man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk wanda ya ɗauko makami ya kashe mu musulmi, annabi ya ce babu shi daga cikin mu. Balantana ka ɗauko daga zuwa ga shugabanni. Allah ka kare mu. Wannan rawahu al-Bukhari wa Muslim. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi. Wa rawa Muslimun ba'dahu, Imam Muslim ya rawaito sashi daga cikin hadisin. Wa Aisha radiyallahu Kai da kanka san ƙarya ne kai mishi. Wallahi iya maka addu'a kai tsaye Allah yake kamawa. Kamar yadda ya faru a lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas yana gwamna, sai mutanen garin an ka samu makaryata sun ka taimai kazahi, sun ka taimai kazahi. Da Umar ya kirawo shi ce, kaji abin da mutanen sun ka ce? Ya ce wallahi wannan cewa ne sun kai, amma a tai a bincika. Duk inda an ka tai an ka bincika sai a ce ƙarya ne, ƙazahi ne an kai mai. Duk inda an ka tai an ka bincika sai a ce ƙazahi ne an kai mai. Sai wani ɗan hasara hasararre ya ce shi wallahi ya iya rantsuwa ba shi musu adalci, eh, bai musu adalci, bai tsaisan musu sallah, bai kaza, bai kaza. Ma Sa'ad bin Abi Waqqas ne ya ce in ƙarya ne kake min, ina roƙon Allah ya mayar da kai makaho, kuma ya tsawaita rayuwarka, kuma ka haɗu da fitintunu bakan damiya. Wallahi haka bawa Allah na Allah ya jarabe shi, haka Allah ya jarabai. Allah ya mai sai makaho kuma an ka mai tsawon rayuwa, fitintunu daban-daban, in yana ta dawa gina na yake yi haka, ko mashayi bai da sha ta zargin kai ne, addu'a wane ce, wane ne mai addu'a. Kaga shugaba ne, shi yasa ko shugaba in kai mai kazahi, Allah ya yi addu'a sai Allah kwata mai haƙƙi ne, ko ba haka ba? Hakimi karcen ku shina muku adalci, shina kwatantawa, sai ku ce hakiman ga ɓaraina da an ka musu ha babba ta suke yi. Iya ji ya ce wane Allah ya san min inda ka ci amana ta kai mai ƙarya, Allah na gani na barka da Allah. Wallahi kai tsaye Allah yake karɓa. Wallahi haka ƴan gwamna ne, haka ƴan mayor ne, haka ƴan furofe ne, haka ƴan shugaban ƙasa ne, kowane iri na. In kai mai ƙarya, kai mai ƙazayi akan abin da ba haka ba, kamar iri yanda haka muke yanzu. Da an zamna sai ga mutum baka da labarin mutum, amma kai ke ba da hirar shi. Ba ka taɓa zama tare da mutum ba, wa kai ke ba da labarin shi. Ko wani mawadaci haka, ka ce ai wannan nan ina da bashi ya shiga tsakaninka da shi ina ka gama, wannan dan cin mutunci ne, wannan dan kaza, kuma shi ina kai ba ka shaida ba. Iya ce Allah ka isan min akan masu zargi na, Allah sai Allah isan mishi. Shi yasa mu kame bakunan mu daga magungunan da ba mu da ilimi akan su. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu. Wallahi da jinka da ganinka, wallahi duk sai Allah tambaye ka akan su. Ka zan haɗin magana mai kyau, magana wadda take ta gaskiya. Yalla mun fahimta, to Allah sa mu gane. To shine annabi ya ce ka kiyaye addu'a wanda anka zalunta, saboda ba ta kasance tana da shamaki ba tsakaninta da Ubangiji. Kai tsaye da bawa yayi ta Allah ya karɓa mishi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa ana bi Humaydin Abdurrahman bin Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala, ya ce ista'mala an-nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan. Annabi ya ba da aiki, ya dora aiki ga wani mutum min al-azdi, daga cikin kabila ta Azad. Wani aiki annabi ya dora mai, kama za mu gani dai gaba. Yuqalu lahu, amma ana faɗa gare shi ga suna ne, ana ce mishi Ibn Tulbiya, ibn Lutubiyya kai, afwan, Ibn Lutubiyya. To annabi ya dora shi ala sadaqati, akan zakka. Mun gane zakka. Annabi ya dora mai aikin shi ta shi karɓo zakka wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. Kun san ba da shike yanzu ana watsi ba da al'amarin shari'a. Inda mawadatanmu suna biyar shari'a sai su huta. Zakka, kai mai kuɗi ba kana za ta bibiyar dukiyarka ba. Dama akwai al'amili na alaiha wanda Allah da kai ne ya bayanin su. Inda a shari'a ce ake yi ta musulunci, da shugaba wanda zama shugaban ƙasa, wanda muke ɗauka shugaban ƙasa, ba shine shugaba ba, dama yana da ma'aikata. Kowane dama an san ya ce to lisahin Alhaji wane watan gane, ku tai ku lisa adadin dukiyar shi. Iyaka ta shi Alhaji ta shi buɗe muku mangazu, shi gwada muku inda dukiya take, sai a yi lisai, a yi lisai, a yi lisai, a yi lisai, a yi lisai.
Sai a ce Alhaji zakkakka miliyan kaza ne. Shikenan sai shi ba su. Miliyan kaza ne zakkakka. In kana so raba abinka da kanka, an dai lisa ma. To su waɗanga al'amilin a ba su ciki. Yadda mun fahimta. To amma sai ya zan su mawadatan suna gare su abin su. Ba ka san dai ko nawa na balle sai abin da ya ɗauka ba ya so ya ba su. Shi yasa suka dubara, wasu daga cikin su suka dubara. Zakkar da an kai su a watan gana sai ta kewo wani wata. Kun gane yadda suke yi? Wasu daga cikin su. In miliyan 100 na misali, ana iya rabe miliyan 50. To miliyan 50 kin sai a bar su. In wata larura ta samu wani ɗan uwa, in wani ya zaka bako, in an kai kaza su ba da gudunmuwa, sai a ta ganin suna yi. Su ko wasu cikin zakkar gata ta bara, wai Allah za su ma wayo. Kun zalunci kawunan ku, ba a jinkiri. Zakkar da an ɗebe ta bayar da ita ne ake yi, ba a barinta. Yadda mun fahimta. Mu ji tsoron Allah, wallahi Allah ba a mai dubara, ba a yi ma Allah dubara. Sai ku ta ganin suna ƙoƙari su
Ya ga mai tura To haka wannan bawan Allah ya ce wa annabi, wannan shi ne naku, wa hadha uhiya ilayya, wannan kyauta ce aka yi.
Faƙala, sai annabi ya ce mishi, sai annabi ya faɗa gare shi, ko abin nan, faƙama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal minbari, sai annabi ya taka akan minbari. Fahamidallaha, yayi godiya ga Allah, wa athna alaihi, yayi yabo ga Allah, thumma qala, sai annabi ya ce, amma ba'du, bayan wannan, fa inni asta'milu ar-rajula minkum, ya nake dora aiki akan wani daga cikin ku, alal amali, akan aiki wanda mimma wallahi Allah, cikin wanda Allah ya dora mini, sai in dora mu wani wannan aiki daga cikin aikin da Allah ya dora mini. Fa ya'ti,
sai fa yaqulu, ya ce, hada lakum, wannan naku ne, wa hada hadiyatun uhdiyat ilayya, wannan kuma kyauta ce wanda aka yi daga gare ni. In gaskiya ne, ba zai zauna gidan ma'aifi ne ko mahaifiya ce, hatta ta'tiyahu hadiyatuhu, har kyautar tashi ta zo mai, in kana sadiqa, in gaskiya ke. Mun ga kun san su da wani Can abin ya karantarwa, annabi sai ya tashi akan mimbari, ba zai faɗi ce wa ne ga kayan ka ba.
yayyabo ga Allah.
Sai annabi ya suke kaza, suke kaza. Saboda gobe ko na ɗora wani wani sai shi kiyaye. Ba wato la sai da aka yi shi ba. Ku da kuke sauran ba sun da wanda yake ba. Ba sun da wanda yake ba. Idan an bayyana. Sai ya so bi, sai in bayani na wanda ya kamata a jinjina mutum, to su da wasu sai a bayyana. Yanzu bayanin da muka
Akan lisahin da mun kai, kuma yana cikin ku, da Allah ko wanda san shi. Amma sai na bayyana shi ko? Nace gashi. To ashe kaga ya tashi ana bayani dan mi mutane suke kaza da kaza da kaza, ba za a kira sunan mutum ba. Saboda abin da ake so A kiyaye, kowa shi kiyaye. Amma in abu na alkhairi na ana iya a haɗu mutum da a mai addu'a ta alkhairi, yalla mun fahimta. To shine annabi ya faɗa wannan gare su. Annabi ya ce shin ba zai zamna, kaga na in muka ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, na adalci ne wa za a yi ha. Shin ba zai zamna fi baiti abihi, gidan ubanai, au ummihi ko uwatai, mana ba zai zauna gidan ubanai ko gidan uwatai. Ai haka da larabcin shi ko. To amma sai dai a dan saka ya ce shin ba zai zauna gidan ma'aifi ne ko ma'aifiya tai, hatta ta'tiyahu hadiyatuhu, har kyautar tashi ta zo mai, in kana sadiqa, in dai gaske ne yake. Ai inda ramanka ne duk inda kake ya zo maka. Annabi ya ce wallahi ina rantsuwa ga Allah, la ya'khudhu ahadukum, la ya'khudhu ahadun minkum shay'an, wallahi ɗayanku ba zai riƙi wani abu ba bai gaira haƙƙi ba, akan haƙƙi ne ba, illa laqi Allah ta'ala, face zai haɗu da Allah maɗaukaki, ya hamiluhu yawmal qiyama, yana ɗauke da shi ne na alƙiyama. Mun fahimta? Annabi ya ce wallahi ɗayanku ba zai riƙi wani abu ba ba akan haƙƙi ba, ma'ana yayi zalunci ko shi sata abin da ba nashi ba akan haƙƙi ba. Annabi ce sai ya zo da abin nan ini na alƙiyama. Duk abin da mutum ya sata sai ya zo da shi ini na alƙiyama. Kun ga mutane su sata ɓare su yi yawa. To duk abin da mutum ya ɗauka in bai tuba ba, yan mai sama mai abu haƙƙi ne, duk nauyin abin nan sai ya zo da shi ini na alƙiyama. Duk nauyin abin nan. Annabi ya ce alƙiyama ko idan ta tsayu, fala arifanna ahadan minkum, wallahi bazan gane wani ɗaya ba daga cikin ku wanda laqiya Allah, ya haɗu da Allah, ya hamilu ba'iran, yana ɗauke da taguwa. Kun gane abin da ake ne? Annabi ya ce ba zan gane kowa ba daga cikin ku. Duk wanda ya zo alƙiyama da zalunci, wai ya ɗauko wani abu ya zaka dan dai in shiga in sa hannu in sa baki, annabi ya ce wallahi ban gane kowa daga cikin ku. Kenan kowa ya kiyaye, kowa ya kiyaye. Da Allah in annabi ya faɗi haka da sahabbai wanda sun kai kowa tsarkin zuciya, ina da mu, ina da kai mai cewa kai babanka malam ne ko malam.
Yahmilu ba'iran lahu. Annabi ce fala arifanna ahadan minkum, ba zan gane ɗaya ba daga cikin ku. Laqiya Allah, wanda zai haɗu da Allah, ya hamilu ba'iran, yana ɗauke da taguwa, lahu ru'a'un, tana rura ba'ira ma. Wallahi wanda saci raƙumi, wanda kunne kushiya, duk wanda saci raƙumi, annabi ce zai zo da shi bisa waya ne. Raƙumi ma na kuma wanda da raƙumi, to wallahi alƙiyama sai an gare su. Raƙumi, annabi ya ce kuma lahu ru'a'un, yana rura, yana rura. Duk wanda ya saci raƙumi, annabi ya ce sai ya zo da shi bisa waya ne mai lafiya. In duniya ba ku gani ta alƙiyama sai ya gani. In raƙuma na aka za a rarrube su, la hawla wala quwwata illa billah. Yadda ka san mutum ko waina ta masa, to haka ya kasa da raƙumi 100, haka za a rarrube su sai ya ɗauke su. Annabi ya ce aw baqaratan, ko wanda ya sata saniya zai zo da ita, laha khuwaru, tana rura, tana wallahi tana rura. Annabi ya ce aw shatan, ko wanda ya saci akuya zai zo da ita, tai'a, tana me me. Haƙiƙa annabi ya bayyana haka. Wallahi malam, alkiyama in raƙumi na yana hura bisa wuyan mutum, in saniya ce tana kuka, in akuya ce tana kuka, tana kuka. Ga annabi ce ko allura mutum ya sata sai ya zo da ita da ke hannunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya nemi kwancewa wannan abu da gare shi, ma'ana ya nemi shi ya nemi shi. Kamar ka idan haƙƙin mutum yana gare ka, kamar ɗaure ne kake. Da an ce falyatahallalhu minhu, shi na da neman ya kwance shi. Kamar da sa wa kwankwan, ba shi da ke ba, shi da sa ke shi buɗe maka ita. To haka ne duk abin da ka zalunci ɗan uwanka, ɗaure ne kake a wurin shi, shi ne kawai ya kwance ka. Shi yasa mu kiyaye haƙƙin ɗan uwanka ko ƴan uwanka, Allah bai yafe maka shi. Allah bai yafe miki haƙƙin ƴan uwanki, ko na babanki, ko na babanka, ko na wanka, ko na ƙananka, Allah bai yafe musu, sai shi wanda ka ci haƙƙi na shi ya yi maka. Shi yasa Annabi ya ce duk wanda ya zalunci ɗan uwansa to na wani abu, falyatahallalhu, ya nemi kwancewa ta yi minhu daga gare shi, ma'ana ya nemi cewa wanda ka yafe mini. Annabi ya ce falyatahallalhu minhu, falyatahallalhu al-yawma minhu. Annabi ya ce falyatahallalhu minhu al-yawma. Annabi ya ce yau da muke duniya, shi ne Annabi yake ne ya nemi shi yahe mai al-yawma, yau, ma'ana ba al-yawma ba, yau nan duniya, saboda lahira wallahi mutum bai yafe ba. Lahira yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an. Wata rai ba ta mallaka ma wata rai wani abu na amfani. Ko babanka ka haɗu da shi ka ce shi yahe ma, bai yahe maka. Ko mahaifiyarka, balantana matarka, ka ce dama ai ka gama, dama in ya san maci amana. To Annabi ya ce duk wanda ka zalunta, ka ci amana, ka ci haƙƙi ne, ka neme shi shi yahe maka a yau, yau na duniya da muke. Annabi ya ce qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Tun gabanin kar ya kasance ya zo lokacin da bai da dinari ko bai da dirhami, a tun gabanin ya zo alƙiyama. Alƙiyama babu kuɗi wanda za a biya mutum bashi. In ka ci bashin mutum ce ta aka biya, babu kuɗi. In ka ci mutuncin mutum ce ta aka biya shi, babu kuɗi. Annabi ya ce in kana lahu amalun salihun, in shi wanda ya ci amana ta ɗan uwa ne, in ya kasance yana da aikin ƙwarai, ukhidha minhu, sai a karɓo aikin da na ƙwarai daga gare shi, bi qadari mazlamatihi, gwargwadon zalunta ɗan uwan shi da yi. In ka zalunci mutum jika 5, to sai a kwa ya ɗibo aikin ka na lada gwargwadon jika 5, shi Allah ya sani, sai a biya. In ɓacin shi ne ka yi, a ƙone suka zama zaman fada ba su komai ne ɓacin mutane. Da mutum ya bi shi ya ce ya wallahi da iskan ɓaci kawai ba. To ko ɓacin mutum ka yi, Allah ya san aikin ka na ƙwarai da ka aikata, abin da za a ɗibo a gwargwadon ɓacin nan. Haka in ka yi da shi, za a ɗibo daga cikin ladan ka gwargwadon gulmar shi da ka yi, Allah ya sani. Duk abin da ka yi da mutum ka ci zalunci shi, shi Allah ya san gwargwadon ladan abin da za a ɗibo. Shi ne Annabi ya ce in kana lahu amalun salihun, in yana da aikin ƙwarai, ukhidha minhu, sai a karɓo aikin ƙwarai daga gare shi, bi qadari mazlimatihi, gwargwadon zalunci shi da yi. Annabi ya ce wa in lam yakul lahu hasanatun, in shi wanda ci amana ɗan uwa ne, lada dai ta ƙare, bai da lada, to shi wancan ai shi da zunubi. Ukhidha min sayyi'ati sahibihi, sai a ɗauko zunubi wancan da ka ɓata, ko a ɗauko zunubi wancan da ka yi gigara tai, ko a ɗauko zunubi wancan da ka ci dukiya tai, ko a ɗauko wancan da ka ci mutuncinsa, sai a ɗauko zunubi ne. Annabi ce sai a uhmila alaihi, sai a ɗora wa wannan mutum shi. Saboda alƙiyama in mutum bai da lada yana da zunubi. Yana mun fahimta. Da lada ne za a biya mutum, da zunubi za a biya mutum. Da lada za a biya mutum, da zunubi za a biya mutum. Shi yasa Annabi ce tun nan haƙƙin kowa ka ba shi haƙƙi ne. Tun ba a kai ba inda ladar ga da kake neman ta yi auki, sai a koma ƙwace ke ta, sai a koma ƙwace ke ta. Haka nan muflis. Wanda Annabi shi ne muflis, wanda aka ba ya so so, an biya wanga, an biya wanga, an biya wanga, an biya wanga. Ashe duk biyan mutane da an kai da aikin lada ne, aikin haji, zakka, azumi, sallah, duka da su ne za ka biya mutane.
Annabi ya ce har ya kai inda mutum bai da lada ko ɗai, kuma ga sauran mutane ba a biya su ba. Su ko ya ɗauko zunubansu ana loda mutum, a ɗauko zunubansu ana loda mutum. Mutunan wanda aka lada za ta iya kai ne aljanna, yanzu ga shi an biya mutane bai da lada ko ɗai, yanzu zunubi ya mishi yawa. Annabi sai a yi shi. Allah ka kare mu, Allah kare mu. Har yanzu ko rayuwar da muke muna ganin gida ba ta da komai, cin naman mutane ba komai ba ne, ɓacin mutane bai da komai, zargin mutane ma ba komai ba ne. Wallahi duk idan kai zargin mutum da abin da ba shi ba, kai gurin mutum da abin da ba shi ba, alƙiyama sai Allah ya biya shi. Kuma da ladarka ba kai ba, idan ladar shi. La sauka. Wannan hadisi rawahu Bukhari. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As, daga Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, shi da wasu Allah ya kara musu yarda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce: al-muslimu, wanda ake kira musulmi, man salima al-muslimuna, sun shine wanda musulmi sun ka amintu min lisani, daga harshe ne, wa yadihi, kuma da hannunsa. Ma'ana bai sa hannu ne ya doki mutum, bai sa baki ne ya tsira mutane. Annabi ya ce wal muhajiru, wanda ake kira mai hijira, man hajara ma naha Allahu anhu, shine wanda ya kaurace wa abin da Allah ya hane shi, shine mai hijira. Babban mai hijira shine ka kaurace wa sabon Allah. Babban mai hijira ita ce ka kaurace wa sabon Allah. Duk mai kaurace wa sabon Allah, bai yake sabon Allah, cikin masu hijira shine babba. Babban hijira kenan. Kafin hijira ta biyu, ka kaurace wa inda ake sabon Allah zuwa ga inda ba sabon Allah. Allah sai ya cikin masu hijira. Allah sai ya cikin masu hijira. Allah sa mu zan kaurace wa abin da ka hane mu da shi. Ana nuna mun lokaci ya yi za mu dakata. Abin da makaranta ne Allah ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mana ne cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah bayan ku muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi na cikin halin kakane kai, Allah ka mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, bayan ka masu bara ga bakunan mu, Allah ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين من المسلمين، وقض الدين عن المدينين، وقض الدين عن المدينين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sai da